Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil faraja. ‘Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai albarka na tambayoyin Alƙur'ani da muke kawo muku daga wannan gidan TV naku mai albarka. To yau ma dai insha Allahu muna tare da babban malaminmu da zai ɗora mana daga inda mu tsaya insha Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ko malam zai mana ƙarin bayani akan ayar nan da take bayanin wasu ma'aurata da suka roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba su ɗa, a cewa za su kasance masu godiya a gare shi, amma kuma bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su ɗa ɗin sai suka zamto sun yi shirka.
To kamar yadda ya kasance ɗan uwa ya nemi a yi ƙarin bayani akan ita wannan aya ɗin wadda ta kasance tana magana akan waɗansu ma'aurata guda biyu waɗanda suka roƙi Allah da ya ba su ɗa na gari za su gode masa, bayan kuma sun samu wannan ɗa ɗin sai ya kasance ba ma sun ƙi godewa ɗin ba ne kawai, sai ya kasance sun yi shirka ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa da'awallaha rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin, ta yadda suka roƙi Allah da idan ya kasance ya ba su ɗa salih, ɗa nagari, to za su kasance cikin masu godiya. Falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. To bayan ya kasance Allah ya ba su ɗaɗin, sai ya kasance ma sun yi shirka da Allah, ba ma kawai sun ƙi su gode wa Allah ɗin ba ne, a'a, sai ya kasance sun yi shirka da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanda ita wannan aya ɗin an samu ra'ayoyi guda biyu dangane da tafsirin aya ɗin kamar yadda ya zo daga gurin malaman tafsiri, inda waɗansu suke ganin cewar sabab ɗin ko kuma dalilin saukar ita wannan aya ɗin shine cewar a haƙiƙa an samu waɗansu ma'aurata guda biyu wanda ya kasance sun roƙi Allah da cewar ya ba su ɗa za su kasance masu godiya a gare shi, amma bayan sun samu ɗa ɗin sai ya kasance sun ƙi godiyar, balma sai ya kasance sun yi wa Allah shirka, sun yi shirka da Allah, sun bijire, wanda wannan shine dalilin saukar ita wannan aya ɗin a wani ra'ayi na ɓangaren malaman tafsiri. Duk da wannan ra'ayi ɗin yana da rauni na cewar wannan dalilin shine dalilin da yasa aka saukar da wannan ayar, cewar akwai wa'yansu wa'yanda ya kasance sun aikata irin wannan abin da ayar take ɗauke da shi na daga saƙon cewar akwai wa'yanda ya kasance sun roƙi Allah, bayan kuma an ba su abin da suka roƙa sai suka bijirewa Allah. Amma akwai ra'ayin da ya kasance mafi yawancin malaman tafsiri shi suka fi tafiya a kai, suka fi karkata akan wannan ra'ayi ɗin, wanda shi ne suke ganin cewar a halin ɗan adam ake bayyanawa a nan guri ɗin. Ana ba da misalin halin ɗan adam ta yadda zai kasance ɗan adam lokacin da ya kasance yana da buƙatuwa zuwa ga Allah, to yana roƙonsa ne roƙo na haƙiƙa domin ya kasance ya biya masa wannan buƙata ɗin. Amma da zarar ya samu biyan buƙatarsa sai ya kasance ya kafirce wa Allah, ya ƙi bin umarnin Allah, ya ƙi aikata alƙawarin da ya wa Allah na godiya ko na makamancin haka, bal ma ƙari akan haka sai ya kasance ya kafirce. Wanda idan muka duba a haƙiƙa za mu ga cewa ra'ayi na biyu shine ya fi ƙarfi, saboda akwai makamancin irinsa wanda ya kasance Alƙur'ani ya ambata ta yadda yake ƙara fito da halin ɗan adam na cewar lokacin da yake cikin buƙata yana komawa zuwa ga Allah ne, amma daga zarar buƙatarsa ta biya sai ya kasance ya manta da abin da ya hau kansa na wajibi dangane da Allah, na koye masa godiya ko ya aikata abin da yake wajibi ne a kansa ko wani alƙawari da ya ɗauka ko wani abu makamancin haka. Wanda akwai aya wadda take magana akan irin wannan, waɗanda su ba ma musulmai ba ne, mushrikai ne, amma lokacin da ya kasance suna da buƙata sai suka roƙi Allah, amma lokacin da ya kasance buƙatar su ta biya sai ya kasance sun manta da abin da ya hau kansu na wajibi dangane da Allah. A inda ayar take cewa ja'atha rihun asifun wa ja'ahumul mawju min kulli makan wa zannu annahum uhita bihim da'aw Allah mukhlisina lahu La in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Lokacin da ya kasance su mushrikai ɗin nan sun tsinci kansu a cikin wannan yanayi ɗin na iska da guguwa da ƙarfi na ruwa wanda suka ɗauka cewar sun halaka, sai ya kasance sun koma ga Allah suka roƙe shi da cewar idan ya cece su daga wannan yanayin da suke ciki to za su kasance masu godiya. Bal ma sai ya kasance lokacin da suke roƙonsa suka roƙe shi da ikhlasi, kamar yadda ayat ta ambata, da'awallaha mukhlisina lahuddin, da ikhlasi da komawa ga Allah da gaskiya da kyautata zato ga Allah da samun yaƙinin cewar shi ne zai yi kuma shi ne mai yi ɗin. Bayan Allah ya cece su daga cikin wannan yanayin da suka samu kansu, sai ya kasance sun bijire, sun ƙi aikata alƙawarin da suka ɗaukar wa kawukansu na cewar za su gode masa gurin yi masa biyayya da sauke abin da ya hau kansu na wajibi. To don haka idan muka duba wannan ayar da ire-irenta da ita waccan aya ɗin ta farko da muka ambata, za mu ga cewar suna ƙarfafa ra'ayi na biyu ne na cewar yanayin ɗan adam haka yake. Lokacin da yake da buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to a lokacin zai koma gare shi ya ƙasƙantar da kai, ya yi addu'a da gaskata cewar Allah zai karɓa addu'a ɗin, bal ma har ya yi wa kansa wa'yansu alƙawura na cewar zai cika wa Allah wa'yannan alƙawura ɗin. Amma bayan buƙatarsa ta biya sai ya manta da wa'yannan alƙawuran da abin da ya hau kansa na wajibi, bal ma sai ya zo yana saɓan Allah kamar yadda waccan aya ɗin ta farko ta bayyana mana. Sai kasance bayan sun samu ɗan, sai kasance sun yi shirka ma, sun ƙi yin godiyar da ya kasance sun yi wa Allah alƙawarinta. Wanda a wannan ayar ta biyu take ƙara tabbatar mana da haka, ta yadda ya kasance su waɗanda suka yi ma ba musulmai ba ne, wanda hakan zai ƙara fito mana da zahirin cewar ɗan adam, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne, a kowane zamani zai kasance gabaki ɗaya haka mafi yawancin halayyar ɗan adam take na bijirewa da butulci da rashin cika alkawari bayan buƙatarsa ta biya. Don haka zuwa nan guri ɗin za mu ga cewar akwai ra'ayoyi guda biyu kamar yadda malaman tafsiri suka tafi a kai game da ita wannan ayar da mai tambaya ya tambaya a kanta da makamantan irin wannan aya ɗin. Wasu suna ganin cewar a haƙiƙa an samu irin waɗannan mutane ɗin kamar yadda ta zo a aya ta farko da wannan aya ɗin ta biyu, na cewar sun shiga wani yanayi ko sun samu kansu a cikin wata buƙata, sun roƙi Allah, bayan ya biya musu buƙata sai ya kasance sun bijire wa Allah, sun yi wa Allah butulci. Sai ya kasance an saukar da ire-iren waɗannan ayoyi ɗin, waɗanda waɗannan ƙissoshi ɗin ko kuma waɗannan ƙadiyoyi ɗin ko abubuwan da suka faru su suka kasance dalilin saukar irin waɗannan ayoyi ɗin. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suna ganin cewar a'a, Allah yana bayyana halayyar ɗan adam ne da sura ta gama gari, amma a cikin misali wanda ya kasance ya ambata a cikin irin waɗannan ayoyi ɗin. Wanda ra'ayi na biyu shi ya fi daidai da yanayi da halayyar ɗan adam, wanda kuma shi ya fi daidai da aya ɗin da kuma siyaƙi na ayoyi ɗin da suka zo suke magana a cikin halayyar ɗan adam na bijirewa da butulci da ko in kula a kan abin da ya hau kansa na wajibi ko kuma na abin da ya ɗau alkawari, bal ma sai dai ya yi shirka ya kafirce gurin ƙin bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine a taƙaice game da ƙarin bayani akan fassarar ko tafsirin wannan aya ɗin da ita da makamantan ire-irenta waɗanda ya kasance an samu saɓani gurin fassarar ita wannan aya ɗin a gurin malaman tafsiri. Amma ra'ayi na biyu shine mafi yawancin malaman tafsiri suka tafi a kansa domin dacewarsa da yanayi na ɗan adam da kuma ita kanta aya ɗin da siyaƙinta.
Me yasa Allah ya umarci Annabi Musa da ya nemi Annabi Khidr alaihi salam?
Amma abin da ya shafi Annabi Musa da Annabi Khidir, kamar yadda tambaya ta gabata na cewar me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Musa da ya ga Annabi Khidir ko kuma ya bi Annabi Khidir. To abu na farko da ya kamata mu fara ambata shine shi Annabi Khidir sunansa bai zo a cikin Alƙur'ani ba. An kira shi da bawa daga cikin bayinmu, da wannan sunan ya kasance Alƙur'ani ya ambace shi. Amma shi sunan Khidir ya zo a cikin ruwayoyi ne da kuma littattafai na tafsiri. Wannan abu na farko kenan. Amma me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Musa da ya bi Annabi Khidir? Wannan bayanin ma bai zo a cikin Alƙur'ani ba. Duka ya zo a cikin tafsiri na shi Alƙur'ani ɗin ne ko kuma ruwayoyi. Amma Alƙur'ani shi akan kansa bai ambaci dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Musa da ya bi ko kuma ya je gurin Annabi Khidir ba. Wanda Da idan muka duba zahirin aya ɗin, tana da ma'anar Allah Subhanahu wa Ta'ala ne ya umarci Annabi Musa da ya bi Annabi Khidir domin ya ilmantu da wa'insu ilmammuka wanda bai san su ba. Wannan shine a zahirin aya ɗin, wanda kuma hakan shine ya fi fitowa fili kuma ya daidai da ruwayoyi wanda suka zo da tafsiri makamancin haka na cewar Allah ne ya umarce shi da ya bi Annabi Khidir domin ya samu wa'insu ilmammuka wanda ya kasance bai san su ba. Wanda Allah yana so ya nuna wa Annabi Musa wa'insu asrar, wa'insu sirrika wa'inda suke a bayan shari'ar da Allah ya aiko Annabi Musa da ita, wanda babu su a cikin zahirin shari'ar da ya kasance Annabi Musa yana aiki da ita gurin yanke hukunce-hukunce da umarni da hani. Wa'inda wa'innan asrar ɗin, wa'innan ɓoyayyen abubuwan babu su a zahirin shari'ar da Allah ya aiko shi da ita. Wanda mun san cewar Annabi Musa annabin Allah ne kuma mai shari'a ne wanda Allah ya aiko shi da shari'a, kuma yake kira, yake da'awa, yake isar da wannan shari'a ɗin, yake umarni da hani daidai da shari'ar da Allah ya aiko shi da ita. Wanda idan muka duba ita shari'a, za mu ga Allah yana aiko annabi da shari'a ne daidai da zahirin yadda al'umma suke rayuwa ta yau da gobe. Wanda a zahiri za a ce wannan aikin ko kuma wannan faɗin da wani ya aikata ko kuma wani ya faɗa ma'anarsa kaza ce ko kuma abin da yake nufi kaza ne. Amma ita shari'a, kowace shari'a za ka ga cewar a baɗininta ko kuma a bayanta akwai waɗansu asrar, akwai waɗansu ɓoyayyun abubuwa waɗanda Allah cikin hikimarsa ko ya ɓoye su gaba ɗaya ko kuma ya kasance ya bayyana wa waɗansu daga cikin bayansa. Amma a ɗabi'a ta shari'a, da waɗanda suke zuwa da shari'a da waɗanda suke karɓar shari'a su aikata ta, ba su cika sanin baɗinin shari'a ɗin ba ko kuma abin da yake bayan shari'a ɗin ba. Abin da suka fi sani kuma suka fi yadda da shi, suka fi aikatawa, shine abin da yake zahirin shari'ar. Balma shi Allah ya umarce su da su karɓa kuma su yadda da shi kuma su aikata. Don haka a taƙaice zuwa nan guri ɗin za mu ga kowace shari'a a baɗininta tana da wani sirri, tana da wani haƙiƙa wanda ya kasance ba kowa ne ya san haka ɗin ba, ba kowa ne yake da wannan ilimi ɗin ba, amma Allah cikin hikimarsa in ya so yana bayyana wa wa'yansu daga cikin bayansa. Wanda misalin hakan shine idan muka ɗauki misalin mutuwa, wanda idan da za a tambaya menene sirri da asrar ɗin da yake zuwa bayan mutuwa, za mu ga cewar babu wanda ya san haƙiƙanin wannan sirri da yake zuwa na bayan mutuwa, sai abin da shari'a ta bayyana mana ɗan kaɗan daga cikinsa, ko kuma waɗansu hikimomi da falsafofi waɗanda za mu iya ganowa ta hanyar waɗansu nassosi na shari'a kamar Alƙur'ani da ruwayoyi. Amma haƙiƙanin sirrin da yake bayan mutuwa, za mu ga cewar mafi yawancin mutane, balma har da waɗanda ya kasance sun zo da saƙonni na shari'a, ba su san wannan sirri ɗin ba. Haka ma idan muka ƙara kallon waɗansu ayyuka na ibada, za mu ga cewar mafi yawancin waɗansu daga ciki, sawa'un a ɓangaren mu'amala ne ko kuma ɓangaren ibada ne, mutane suna aikata su ne ta'abbudan, saboda me? Allah ya ce a aikata kuma ga inda ya ce a aikata da kuma inda ya ce a aikata. Amma idan da za ka tambayi mai aikatawar ko kuma wanda ya zo da shari'ar, a mafi yawancin lokuta za ka ga cewar ba su san sirrin da yake cikin wannan aiki ɗin ba, ba su san menene ɓoyayyen abin da yake cikin wannan aiki ɗin ba. Kamar idan muka ɗauki aikin hajji, mafi yawanci malamai suna tattaunawa akan waɗansu ayyuka ɗin, falsafarsu da hikimarsu ba ta fitowa fili, sai dai mutum ya yi ta'abbudan kawai. Na'am, a cikin waɗansu ɓangarori na ibada ko mu'amala ɗin ana iya idiraki, ana iya fahimtar hikimar cikin wannan aiki ɗin wanda take a baɗinin ita wannan aiki ɗin, sakamakon waɗansu nassosi na daga Alƙur'ani ko na daga sunna sun ɗan ambaci wani abu daga wannan ɓangare ɗin na sirri ɗin, ko kuma a'a, mutum cikin hikimarsa da Allah ya bashi ya iya gano cewar sirrin cikin wannan shine abu kaza, wanda inda ba a yi shi ba zai kasance abu kaza ne zai faru, ba tare da duba zuwa cewar wannan abun wajibi ne ko kuma haramun ne ko kuma wani abu makamancin haka ba. Don haka izuwa nan za mu fahimci cewar zahirin shari'a a mafi yawancin lokuta ba ta ambatan abin da yake menene a batinin ita wannan shari'a ɗin, menene sirrin da yake cikin wannan shari'a ɗin, menene hikima da falsafar da take bayan wannan shari'a ɗin. Don haka za mu ga mafi yawancin hukunce-hukunce da ƙa'idoji da takalif waɗanda suka zo a cikin shari'a suna amfani da zahiri ne, saboda ita shari'a ɗin gabaki ɗaya an zo da ita ne akan abin da yake zahiri, kuma tana bayyana abin da yake zahiri ne.
Sannan kuma tana aiki na abin da ya shafi hukunci ko na abu makamancin haka da abin da yake zahiri. Don haka ma waɗanda suka zo da shari'a ɗin da waɗanda suka karɓi shari'a ɗin da kuma waɗanda suke aikata shari'a ɗin suna aikata abin da yake zahiri ne, amma abin da yake batsini na daga sirri da falsafa da hikima wanda take bayan wannan shari'a ɗin ba sa komawa gare shi, bal ma shari'a ba ta umarce su da ya kasance sun yi duba zuwa ga wannan ba. Don haka Annabi Musa sai aka umarce shi da ya bi Annabi Khidir domin ya samu wannan ilimi ɗin wanda yake shine sirri na shari'a, wanda aka gina shari'a a kansa, amma ake amfani da shari'a a zahiri, ba a duban abin da yake batsininta. Wanda wannan umarnin da Allah ya bashi na ya bi Annabi Khidir domin ya samu wannan ilimi ɗin na abin da ya shafi batsini na shari'a da sirri na shari'a shine ya bayyana a cikin waɗannan ayoyi ɗin da suka yi bayanin yadda ta kasance tsakanin Annabi Musa da Annabi Khidir. Wannan shine zahirin aya ɗin, kuma shine abin da za a fahimta, kuma shine saƙon da ya kasance ayar take ɗauke da shi. Duk da cewar a ɓangare guda akwai waɗansu ruwayoyi da suke bayyana cewar wani yanayi ne ya samu ko kuma wani hali ne ya kasance sai Allah ya umarci Annabi Musa da ya bi Annabi Khidir. Ka bi Annabi Khidir domin ya kasance ka samu wannan ilimi ɗin wanda a cikin Alkur'ani Allah ya kiransa da abdun min ibadina, bawa daga cikin bayinmu. Wanda bayan ya bi shi sai ya kasance ya ga abubuwa guda uku, ya ga mas'aloli guda uku, ya ga waɗansu hukunce-hukunce da ya kasance Annabi Khidir ya aiwatar akan abubuwa ko akan mas'aloli guda uku, wanda waɗannan hukunce-hukuncen da Annabi Khidir ya gabatar akan waɗannan mas'aloli ɗin sun saba wa zahirin shari'ar da Annabi Musa ya zo da ita kuma yake tafiyar da al'amuran al'ummarsa a kanta. Don haka ma a ko'ina ya kasance Annabi Khidir ya ɗauki hukunci akan wata mas'ala, sai ya kasance Annabi Musa ya tambaye shi me yasa, ko kuma ya ce masa ai da abu kaza akai. Saboda menene? Saboda shi Annabi Musa yana amfani da zahirin shari'a ne, kuma ita ce Allah ya saukar masa kuma ya umarce shi da ya aikata ta kuma ya kira al'ummarsa zuwa gare ta. Don haka shi yana aikata ko kuma yana sauke wazifarsa ne na ganin cewar an bi irin shari'ar da Allah ya umarce shi da ita, wanda shine zahirin shari'ar da Allah ya umarce shi da ita, kuma shine takalifinsa. Saboda menene? Ba takalifinsa ba ne sanin abin da yake batsinin wannan shari'a din ko kuma sirri ko hikimar wannan shari'a din. Don haka sai ya kasance yana aiki da wazifar da Allah ya ɗora masa gurin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna daidai da zahirin shari'ar da Allah ya aiko shi da ita kuma ya umarce shi da binta da da'awa da kira zuwa gare ta. Amma shi Annabi Khidir wanda aka kira da abdun min ibadina a cikin Alkur'ani, shi sai ya kasance yana hukunci da abin da yake batsinin shari'a, sirrin shari'a, abin da yake bayan shari'a, sai ya kasance da shi yake hukunci. Don haka sai ya kasance dole Annabi Musa zai rinka tambayarsa ko ya rinka yi masa ishkali ko ya rinka i'tiradin cewar me yasa za ka yi kaza, saboda kowanne daga cikin su yana aiki ne daidai da yanda Allah ya umarce shi. Shi Annabi Musa yana aiki da zahirin shari'a, shi kuma Annabi Khidir yana aiki da batsinin shari'a. Sai ya kasance ya san shari'a din kuma ya san batsininta, ya san sirrinta, wanda bayanin da muka yi a baya yake yin nuni da cewar Allah cikin hikimarsa bai cika sanar da abin da yake shine batsini na shari'a ba, shine sirri na shari'a ba, kuma ko da ya sanar yana sanar da wasu daga cikin bayinsa ne. Bal ma waɗansun idan ya sanar da su ba suna fitowa fili suna bayyana sirri da batsinin da yake cikin shari'a ba ne. Amma a nan guri din, a wannan matsala din, sai ya kasance Annabi Khidir ya san irin abin da yake cikin batsini na shari'a, sirri na shari'a. Amma Annabi Musa fa sai ya kasance bai san irin waɗannan mas'aloli din ba. Bal ma shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da ya bi Annabi Khidir domin ya kasance ya san waɗannan ilimin muka din, wanda za mu fahimci haka din a zahirin ayar Alƙur'ani din da ta zo take hakaito mana waɗannan mas'aloli din guda uku, wanda ya kasance Annabi Musa ya bi Annabi Khidir ta yanda ya ga Annabi Khidir yana ɗaukan matakai ko kuma yana ɗaukan hukunce-hukunce akan waɗannan mas'aloli din. Amma abin da Annabi Musa ya tashi da shi na yi masa ishkali da iradi da tambaya da cewar ga yanda ya kamata a yi a wayansu guraren, yana yi ne daidai da takalifinsa, daidai da abin da Allah ya ɗora masa, daidai da wazifarsa wadda ta daidai da shari'arsa a zahiri. Amma shi kuma Annabi Khidir yana yi ne daidai da abin da yake a batsinin shari'ar, a sirrin shari'ar, ba a zahirinta ba. Wannan shine amsar me yasa Allah subhanahu Wa ta'ala ya umarci Annabi Musa da ya bi Annabi Khidir, wanda duk da cewar a cikin Alkur'ani Allah bai bayyana ko bai ambaci dalili ɗin ba, amma zahirin aya ɗin tana nuni da cewar domin ya san abin da yake batinin shari'ar da Allah ya aiko shi da ita ne. Kuma hakan ya daidai da yanda waɗansu ruwayoyi ɗin suka ambata kuma suka fassara ita wannan aya ɗin na cewar Allah ne ya umarce shi domin ya kasance ya san abin da yake batinin shari'ar da Allah ya aiko shi da ita a cikin waɗansu mas'aloli wanda aka ambata mana guda uku daga ciki a cikin Alkur'ani mai tsarki.
To masu kallo, a daidai wannan lokaci ne insha Allahu muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka, kuma a nan za mu takaita, sai idan Allah Tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu zama na gaba, insha Allahu za ku ji mu da wasu sababbin tambayoyin. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.